Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 14 ga watan Jumada Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sa damu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon rashin da muka yi na wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka kwanta hannun dama a dalilin wata ƙofar rago da ƙungiyar 'yan ta'adda suka yi musu a garin Ayyaru a wata ranar 12 ga watan Nuwamban nan da ta gabata, abin da ya yi sanadiyar rasuwar 11 daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da kuma wasu kwararen kwalla su ma da suka kwanta hannun dama. Daga cikin jerin jami'an tsaro FDS kin da muka rasa akwai wasu gardin Republican guda biyu, Ɗan Jummai Nasiru, Abdu Salihu Gambo da dai sauran abokan aikinsu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. In tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani, mu gama da iskan duniya lafiya, ya ba mu lahiya da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Abin takaici game da wannan babban rashi da muka yi na wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka sadaukar da rayuwarsu domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar shine nuna rashin godiya zuwa ga waɗanga bayan Allah da suka kwanta hannun dama saman filin daga, suka yi shahada domin kare mutuncin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Amma aka yi mursisi, aka yi ƙememe, aka hito cikin talabijin na ƙasa kamar yadda aka saba yi, aka kwatanta ma mutane cewa mutum shidda ne kwarkula suka ji rauni da kuma kwarkula guda ɗaya ya kwanta hannun dama, babu abin da ya samu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambaya zuwa gare ka, babban dogarin kwada shugaban ƙasa, da kai da Salihu Mod da General Muhammad Tumba da Musa Salau Barmu, tsakaninku da Allah da ya halicce ku, da waɗanne irin idanu za ku kalli 'yan uwa da amannan arzikin waɗanga jami'an tsaro FDS kin da suka kwanta hannun dama? Amma kuka yi mursisi, kuka yi ƙememe, kuka sa a yi sanarwar cewa babu jami'in tsaro FDS ko guda ɗaya da ya kwanta hannun dama. Shin saboda Allah da Annabi jama'a, in ƙasa da al'ummata ba ta karrama waɗanga mutane ba, ba ta darajanta su ba sakamakon sadaukar da rayuwarsu da suka yi domin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa da al'ummata, shin saboda Allah jama'a, wane ne za ya karrama su? Wane ne za ya mutunta su? To ƙasar da ake aikatar da irin waɗanga abubuwa, saboda Allah jama'a, gobe mi za a kuɗi gaban tarihi? Amma sai ka gani mutanen da ba su gane ma inda aka sa gaba ba sun hito suna zage-zage, suna ƙazafe-ƙazafe, suna sherace-sherace zuwa ga waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba. Alhali in zargi ne, in ƙalubalanta ne, waɗanga mutane 16 su ya kamata a zarga, a tashi tsaye-tsayin daka tamkar mutum guda a taka musu birki. Yau tsawon shekara guda da watanni sai ana lullubin tugulmus, ba a son a hito a gaya ma mutane gaskiya. Wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu, hatta 'yan uwansu da uwayensu da matayensu da ɗiyansu, ana baƙin cikin a hito a gaya musu gaskiya irin ta fi sabilillahi. Shin wai dan Allah jama'a, saboda me ake ga ɓoyen mutuwa? Mutanen gaba wani abun kumiya suka yi ba, hasili ma shahada ce suka yi. To jama'a, dan dai kawai ku 16 kasawar ku ta bayyana ga hili, kwaban da kuka yi da cewa tsaro ya taɓarɓare, ana cin hanci da rashawa, ana handama da babakere, ana ta nepotism. Yau sai ga ku tarihi ya kama ku da rana kiri-kiri, ba ku iyawa yau balantana kuma gobe. Amma marmakin ku hito ku ce ma 'yan ƙasa kun tuba, ba abin kumya ba ne, saboda Nijar ta hi ku, ta hi ni, ta hi mu gaba ɗaya baki ɗaya, dukkan mu shuɗewa zami. Nijar tana nan zamana daram sai ranar da Allah ya yi niyyar naɗe ƙasar shi. Kenan jama'a, bai kamata ba son rai da son zuciya ya mamaye zukatanmu, a yi ta aikata kuskure ana ƙarawa. Ka hito ka ce ma mutane ta tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar, ana sata, ana handama da babakere. Amma yanzu gashi da rana ƙiri-ƙiri, badakaloli iri-iri sai ci gaba da bayyana suke yi ga hili ƙarara, kowa yana ganin su ya kuma san su. Yanzu abin da ke faruwa game da wannan kamfani da ake kira da suna Zimar, aka hito aka yi kwanci kwancin kwana, aka game ma ƙasa gami da al'ummar ta kai, aka so a yaudare mu wuri na guga wuri har miliyan 600,000 a ce wai za a raffinerie ta tace man fetur cikin jihar Dosso. Alhali wannan kamfani na Zimar yanzu ta tabbata ga hili cuwa-cuwa ce. 'Yan ƙasashen Nijar gaba ɗaya baki ɗaya suka tashi tsaye tamkar mutum guda, suka toni asirin wannan cin amana da ake son a yi ma ƙasa. Amma har yanzu waɗanga mutane 16 kumiya ta hana su su hito ga hili su gaya ma mutane cewa an yi kuskure, an so a cuci ƙasa. Shin inda maganar Zimar kinga da aka tona asiri maganar banza da wofi ce, mi za ya sanadiyar a yi ta hidda mayya-mayyan ma'aikata a ofishin ministan kalanzir, kuma ba tare da an hito an gaya ma mutane zargin da ake musu da kuma dalilin da yasa aka hidda su hiddawa irin ta kai tsaye? Shin inda gaske ne kun zo ku yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, mi ya hana Cani ya hito ya gai mi dalilin hidda dirkaba kin shi, duk da zargin da ake na cewa an kama shi da hannuwa dumu-dumu cikin wata almundahana? Sa'an nan kuma abin da ya faru kamfanin Sonidep, harkar gata Hafiz Gate, wajen a yi ma abin lullubin tugulmus, wai a zo a ƙaryata zancen, sai aka ƙara tona asiri. Shi wannan kamfani na Headwall, kowa ya tabbata da 2024 aka yi shi. Wace ƙwarewa ke gare shi da za yi dumu-dumu da harkoki mayya-mayya irin na safarar man fetur kin ƙasar mu ta Nijar? Wagga harka ta Halima Gate da aka yi tsakaninta da Banko Trading, me hana a hito a gaya ma 'yan ƙasa gaskiya abin da kenan yana faruwa yana ƙarawa? Haraka wagga ta kehi minister da kafofin watsa labarai masu zaman kansu suka fallasa ta hanyar nuna cewa ana aikata ba daidai ba. Lokacin da aka hidda ta, don me inda gaske ne a ƙalubalance ta a gaban shari'a? Wagga haraka da aka yi cuwa-cuwa ta bayar da kwangilan miliyan 3,000 da miliyan 800 wajen sayan furniture, da ta tabbata ita ma cuwa-cuwa ce. Me hana a hito a yi ma 'yan ƙasa bayani dalla-dalla, tunda kun ce ku kun iya tankata feri, kun ce kun zo ku yi maganin ɓarayin Nijar? Wanga dosiye 121 da ke da kwai, wanda HALCIA ta gyara su en bonne et due forme, har ma an kame wasu mayya-mayyan ɓarayi aka garkame su a gidan kaso, ko ka zo ko ka sallame su. Shin inda gaske ne, don mi wannan dosiye 121 ba a ma zancen su? Affaire MDN, don mi kuke tsoron ku taɓo wannan zance? Wata cuwa-cuwa da aka yi wata ma'aikatar wani ofishin minista da aka sayi wata mota ba bisa ƙa'ida ba, aka sa dubayen miliyaka wajen sayan motar nan. Don mi ba a hitowa a yi ma 'yan ƙasa bayani dalla-dalla? Wani wata cuwa-cuwa da aka yi wajen sayan magunguna a wani asibitin birnin Yamai. Nan wajen dan mi ba ku hitowa ku yi tanka taferi ku gaya ma mutane gaskiya irin ta fi sabilillahi? Lokacin da aka ce gwamnan jihar Zinder ya hiddo bindiga yana ma wani barazana, dan mi ba a kama shi a gurfanar da shi a gaban shari'a? Ga damo sai ana biyar jaye nai, kuma ta yi ta ƙare a ɓara sama a kwaɗo, ko ba daɗe ko ba jima, sai an nemi yahiya wajen al'umma ko ta halin ƙaƙa ne, tunda ba yiwuwa a zamna a ce ba a komowa siyasa. Ai mun gani duk sojin da ya juyin mulki sai ya ce a sa wasu maganganu cikin constitution da ake kira da suna amnesty. Kenan ashe juyin mulki sun yarda kuma sun sani cewa ta'addanci ne, haramtaccen al'amari ne cikin kundin tsarin mulkin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka mutane mu daina yaudarar kanmu. Kakin mu zama 'yan siyasa, gar mu mance cewa mu musulmi ne. Duk wata wayewa, duk wata ƙwarewa, duk wani ɗarmin gindi In dai ba irin na Allah ne ba, to wallahi da shi da banza duk ɗai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.